Karatu na Bulugul Maram tun daga watan Ramadana da muka shiga cikin tafsir. Duk da zuciyana yana ta tunani na muna ganin shin mu mai da dirran Juma'a ranar tafsirin Alkur'ani ko kuma mu ci gaba da karatunmu wannan domin amfanar da al'umma. To amma har yanzu dai ba mu samu ittifaki da kuma wato abin nan da ake ce manzo Allah ya ce idan mutum zai yi abu istikhara. To muna fatan Allah ya datar da mu ga abin da shine mafi yarda a gare shi. Wannan karatu na littafin Bulugul Maram an karantar da shi a garuruwan nan daban-daban, musamman daga malamai masu nagarta, daga ma wanda ba su karanci littafin ba, wanda ya sa a baya aka dinga samun matsaloli daga wasu ɗalibai da suka ce sun je su a Saudi sun dawo, suka dinga halatta wa mutane alwala da Coca-Cola, suka ce ai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza balagal ma'u qullataini lam yahmil al-khabas, ko kuma la yunajjisu shay'un, in ruwa ya kai tulu biyu ba zai zama najasa ba. Ba dan koyi ba ne, da sun zauna tare da malamai da suke wannan yankin duka da su yi musu bayani da kadiyar abin da ya shafi janaba. Mutum yana tare da maniyi, zaka ga hadisi ka ji an ce maka sai tuna Aisha alaihi salam tana kankare kaza a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani ya ce maka wai mani ba najasa ba ne, da kunu da mani duk ɗaya. Duka irin wayannan abubuwan karatuka ne suna nan, amma babban matsalan shine rashin bibiyan hadisin da kuma rashin fahimtar da malamai suka yi. Kuma irin wayannan abubuwan suke ba da kofofi kamar yadda na gaya muku na ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa abubuwan da ke ba da ƙofa ma wanda suke ƙaryata hadisi abubuwa ne wanda ba su da yawa. Abu na farko shine at-ta'arud, su ɗauko hadisi a nan Annabi ya ce kaza, can su ɗauko su ce ya ce kaza, sai su haɗa su ce Annabi yaya zai warware kanshi, wanda alal hakika kuma manzon Allah bai yi warwaran kai ba, kai ne baka fahimci ma'anar maganar manzon Allah ba. Ko su ɗauko hadisi su yi kiyasin hadisin da waƙi, ga hadisi an ce kaza, a nan kuma an ce kaza, ya za ku yi? Misali a ce manzo Allah ya ce in ka sha ruwan Zamzam za ka samu lafiya an baka da lafiya, ma'u Zamzam lima shuriba la, sai su ce to ni na sha ban warke ba, Annabi kuma ba zai ƙarya ba. Sun manta shi warkewa daban, kuma maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam daban, da fahimtar da malamai suka yi hadisin daban. Ko su ɗauko irin abubuwa daban-daban irin wa'innan ana gwama su a ce gashi Annabi ya ce kaza, gashi Annabi ya ce kaza. To za mu ga yaya malamai suke bi idan an sami irin wannan masayil ɗin, ya ake yin bayanansu. Burinmu shine mu soyar da mutane san hadisan Annabi a ransu, amma ba ta hanyar tilastawa ba, ta hanyar fahimtar da su ma'anan hadisin. Wanda da yardan Ubangiji mun yi nisa a rubutu akan wannan mas'alar abin da ya shafi ƙaryata hadisi da kuma matsalan abin da ya shafi ɗauko hadisi da hadisi a ce wannan hadisin sun yi karo. Wa'innan masail ɗin da nan gaba zamani zai karɓa wannan abubuwan da fiɗi da fali, to dole mai zama musulmai sun masa garkuwa da abin da ya kamata a tare shi. Allah ya sa abin da za mu rubuta ya zamo ya zo ne daga hasken hadaran Ubangiji Maɗaukin Sarki, kuma ya zamto ba son zuciyar mu ma muka rubuta ba. Amma abin da za mu tashi hadisi ne na biyar a cikin wannan littafi mai albarka, shine hadisin Sayyidina Abi Hurairah, Allah kara masa yadda, yana cewa wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai riwaya ya ce an rawaito daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah kara masa yadda. Abu Hurairah yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan mun koma baya mun yi bayanin wane ne Abu Hurairah, mun tabbatar da sunan shi shine Abdurrahman ibn Sakhar. Duk da wasu daga cikin malamai sun ce Abu Hurairah yana da sunan naki da yawa, har suna ma sun kai suna 20 da wani abu, wanda wasu ma suka ce to wa'annan sunan nakin yake ishara da cewa Abu Hurairah ma khayal ne, babu shi. Amma a hakikanin magana ba babu shi ba ne, kimarsa ne da darajarsa yayi yawa da kuma tarin iliminsa ya zamto ake gaya mai sunan naki daban-daban daban-daban. Amma Abu Hurairah din lakabi ne wanda ta fi shahara saboda ta fito daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi annabi yana cewa la yaghtasilu ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junub. Wannan hadisin manzon Allah yana cewa ɗayanku kada yayi wanka a ruwa wanda yake a zaune a go ɗaya alhalin yana tare da janaba. Kun fahimci wannan karatun? A go ɗaya da yake zaune, Manzo Allah ya ce to idan ruwa na gu ɗaya, kada ɗayan ku yayi wanka matukan jikinsa akwai janaba, ya shiga ya kwara ruwa, amma ba ya ebo ruwan yayi wanka da shi ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walil Bukhari, al-Imam Bukhari ya rawaita hadisi. Wannan ruwayan Abu Hurairah na farko na al-Imam Muslim ne, wannan nabi kuma na al-Imam Bukhari ne. Annabi yana cewa la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im alladhi la yajri, kada ɗayan ku yayi fitsari a cikin ruwan da ke zaune a gu ɗaya, matukan wannan ruwan baya gudu, summa yaghtasil fihi, sannan ya wanka a cikin sa. Malamai da suka zo a nan kamar irin su Dawud Zahiri, shi cewa yayi abin da ya fahimta daga wannan hadisin, manzon Allah ya haramta ne, haramun ne kwata-kwata idan ruwa na gu ɗaya ka shiga kai wanka a cikinsa. Kamar irin masu wanka a bawul na cikin bayan gida, mai sunan shi bawul ne ko wanda ake ajiye shi ɗin nan, kamar ko zabuwa, mutum ya shiga wanka a cikinsa, kamar ko irin swimming pool, mutum ya shiga wanka a jikinsa, jikinsa akwai janaba, manzo Allah ya hana. Har tafkin da baya gudu mutum ya shiga, a fahimtan a Dawudu Zahiri, su a mazhaban su wannan hadisin sun ɗauke shi cewa wannan kawai haramun ne kaɗan. Amma a mazhaban mu na al-Imam Malik ibn Anas, abin da yake fahimta game da wannan hadisin shine manzon Allah yayi, sai suka duba ƙa'idan tarkibin larabcin. Manzon Allah cewa yayi la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi, kada ɗayanku yayi fitsari a cikin ruwa wanda yake zaune a waje ɗaya, sai ce summa yaghtasil fihi, sannan sai wanka a ciki. Sai suka ce wannan hadisin yana ishara da cewa mutum ya shiga ruwa wanda take zaune a waje ɗaya da sunan yana wanka yana fitsari a ciki, wannan haramun ne, ko kuma wannan bai halatta ba. Sai suka ɗauke shi a matsayin makruhi, ba su ɗauke shi a matsayin haramun ba fon. Sai suka ba shi classification na ruwa ɗin. Idan ruwan kaɗan ne mutum ya shiga ya yi fitsari, to wannan ruwan ya zama najasa, wanda dama mun yi bayani a babin ruwa, ina tunani a karatun na Ishmawi. To daga irin wayannan hadisan suke ɗaukowa. Idan ruwan kaɗan ne sai ya zamto mutum ya shiga cikin ruwan sai ya yi fitsari, to ya zamto bai tsarkaka daga najasan da yake jikinsa ba, sai ya nemi ruwan da zai wanke jikinsa. Shi yasa haka koda na janaba, to me yasa aka hana mai janaba ya wanka shi ba a ciki? Saboda wannan abin da ya rage a jikinsa na najasa, mani, shi yasa aka hana shi ya shiga ya wanka a ciki. Domin idan yawan masu najasa suka dinga shiga suna yi, mai fitsari ya shiga yi, mai fitsari ya shiga yi, ƙarshe ruwan zai zama najasa. To manzo Allah sallama ya hana wannan abin ne saboda rashin cutar da al'umma. Wani zai zo ne ya rasa ruwan da zai sha, sha wannan ruwan. Wani zai zo ne yana neman ruwan da zai wanka, ya ɗebi ruwan da fitsarinka ne a ciki. To wayannan yasa ruwan da ke zaune a waje ɗaya, manzo Allah sallama ya hana mutum mai janaba yayi wanka a cikinsa bayan kuma yana fitsari a ciki. Amma wasu daga cikin malamai suka ce wannan hukuncinsa shine ba hukuncin mazhabar Malikiya ba ne, maganan umumi da khususi su sun ɗage wannan bayanin. Kawai cewa idan ruwa ne ya zamto ruwa mai yawa ne, mutum da iya shiga ya yi fitsari ya yi kaza, wannan ba laifi ba ne, sai dai in ya zamto wannan zai cutar da wannan ruwan. Allah ya taimake mu. Shi yasa manzo Allah ya ce fil ma'i da'im alladhi la yajri, ruwan da baya gudu, wannan mutum ya shiga ya wanka a cikin sa matukan yana da janaba, wannan bai halatta ba. Shine ruwayoyin suka amfani da guda biyu. Akwai hadisin da la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi alladhi la yajri wa yaktasilu fihi, akwai kuma summa yaktasilu fihi. To wannan ruwayoyin duka a ƙarƙashin su malamai sun yi bayani mai yawa, Allah ya taimake mu. Abu Dawud kuma, Allah ya kara masa yadda, da al-Imam Muslim, su kuma ruwayan su shine wala yaktasil fihi min al-janaba, ruwan da yake zaune a waje ɗaya, mutum ba zai shiga cikin ruwan yayi wankan janaba a cikin wannan ruwan ba, don kada ya gurɓata ruwan, dabbobi za su zo su sha, shi ma zai iya buƙatar ruwa, mutane su zo su sha ko makamancin irin wannan. Allah ya taimake mu. To a nan malamai sun yi magana akan hukuncin ruwa da ke zaune a waje ɗaya, da kuma shin zai iya zamowa mai najasa da bawali. Idan ruwa na zaune a gu ɗaya aka zo aka yi fitsari a cikinsa, zai yi najasa, ko kuma ya zamo haramun ne a yi tsarki da shi daga maganar fahimtar maganar manzo Allah ɗin nan? To malamai suka ce ruwa ba sun yi magana guda uku. Magana na farko shine sai suka ɗauko hadisin nan da manzo Allah yake cewa alma'u tahurun illa ma ghalaba ala rihihi aw ta'amihi aw launihi. Sai suka ce ruwa mai tsarki ne Sai in ya canza da wannan sifofi guda uku. Sai haka to ko da a ce wani ya shiga cikin ruwa da yake zaune a gu ɗaya, kamar irin tafki ko swimming pool ko kuma wani abu, sai ya yi fitsari a ciki. Idan wannan fitsarinsa bai canza kalar ruwan ba, bai sa wari wa ruwan yana ɗanɗanon zarɗin fitsari ba, bai sa ya canza ƙamshin ruwan ba, to wannan ruwan yana nan a matsayin tsarkinsa, duba da wancan hadisin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana na farko kenan. Magana na biyu kuma suka ce a'a, ko da a ce ruwa mutum ya shiga a cikinsa, ya yi wanka, ya yi tsarki, suka ce mutum zai iya amfani da shi shi ma ya yi tsarkin janaba a matsayin karahatu tanzihin, domin ba haramun ba ne, manzo Allah ba haramtawa yi ba. La yabulan nan, wannan umarnin a karahatu tanzihi ne, ma'ana annabi ba ya ce haramun ba ne, a'a, makruhi ne, kamar manzo Allah ya kiwa haka ne, sai da duba da wasu hadisai da makaranto su a gaba, hadisin sai tuna Maimuna, Allah kara mata yadda. Malamai na gaba kuma sai suka ce idan ruwan ya zama kaɗan ne, to ya zama mai najasa, haramun ne a ba a yi amfani da shi. Idan kuma ya zama ruwa ne mai yawa, wannan alasa. To kaga idan muka duba wannan, malamai sun yi maganganu har maganganu guda uku game da hukuncin wannan hadisin. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba shine hadisin da aka rawaita, yana cewa wa an rajulin sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallama, wani mutumin da ya zo ya aboci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bani hadisi. Mai ruwaya sai ya ɓoye, sai ya ce wani mutum ya ban hadisi. Wannan ruwayan al-Imam Abu Dawud da al-Imam An-Nasa'i sun kawo wannan ruwayan, kuma isnadin sa mai kyau ne. Tabi'in da ya rawaito hadisin ya ce na karɓa wannan hadisin daga wani ne a cikin sahabban Annabi Muhammadu, ya ban labari cewa ga yanda manzon Allah ya ce, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu yayi hani an taghtasila al-mar'atu bi fadli ar-rajuli aw ar-rajulu bi fadli al-mar'ati wal yaktarifa jami'an. Wannan hadisin ya ce na karɓo daga wani daga cikin sahabbai, bai kama sunansa ba. A wajen malamai wannan ana ce mishi ibhamus sahabi. Idan tabi'i ya zo ruwaya sai ya ɓoye sunan sahabbai, wannan ana ce mishi ibhami. Amma a wajen malaman hadisi, idan an ɓoye sunan sahabi, hadisin bai ɓaci ba. Mai ruwaya ya ɗauko an wane, an wane, an wane, sai ya zo kan sahabi kamar yadda ya faru a nan, sai ya ce an rajulin sahiban nabiyya, bai kama sunan sahabin ba, to hadisin bai ɓaci ba, domin wannan hukunci na as-sahabatu kulluhum udul, cewa sahabbai ana kyautata musu zaton sun samu zama da Annabi Muhammadu. To wannan zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din, tarbiyan Annabi ya ishe su. To shi yasa ko da ba a san waye a sahabin ba, in dai maganin ta inganta daga adali ne zuwa ga sahabi, to wannan ba zai cutar da hadisin ba a ce hadisi mubhami ne. To saka ɓoye sunan sahabi dai a wannan wajen, hadisin yana nan bai canza akan ingancinsa ba. Allah ya taimake mu. Shi nake cewa wa an rajulin sayban nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, sahabin yana cewa na har Rasulullah sallama, annabi yayi hani an taktasila almar'atu, mace ta yi wanka bi fadlir rajuli, da sauran ruwan da namiji ya wankan janaba ya bari. Misali, kai wanka da ruwa a bokati sai ya saura, iyalinka ta zo ta yi wanka da shi, sai mai ruwayan ya ce manzon Allah ya hana. Awir rajuli bi fadlil mar'ati, ko mace ta je ta yi wanka da ruwan janaba, ta yi wankan janaba, sauran ruwan da ta bari namiji ya zo shi ma ya wanka da shi, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hannu. Sai dai me? Wal yakhtarifa jami'an, sai dai inda kai da iyalinka da a zo a zuba ruwan, kai da ita ku yi wanka tare. A wannan hadisin na farko, manzo Allah sallama ya nuna ba haramun ba ne miji da mata su yi wanka tare. Miji da mata ba haramun ba ne su yi wanka tare. Hasali a irin wannan zamanin ma an ɗauke shi a matsayin lobayya ne. Amma abubuwa ne wa'inda da yawa ana so rashin kallon tsiraici, shi ma wanda yana daga cikin ta'ada na gari. Matan Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai tuna Aisha, tace ban taba ganin tsiraicin Annabi Muhammadu ba. Manzo Allah sallama baya bari a ga tsiraicin sa. Mun san kisan Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Kisan Annabi Musa ya kai ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam, an ce lokacin yana cikin yan uwansa Banu Isra'ila, sukan fita wankan rafi. Da an fita wankan rafi, sai kowa ya je yi tsirara tun daga nesa, yana nuna shi doki ne, wanda yana nuna shi jaki ne, kowa da yadda yake nuna mazantakansa, har ya kai ga suna awon tsayi da shauransu. Annabi Musa alaihi salatu wasalam shi kuma idan ya zo sai ya wuce can yanda ba kowa, tukun sai ya zauna ya wanka, tukun sai in an zo dawa sai aga ya dawo tare da su. Sai suka dinga yawa suna ce, a'a, a inna Musa adar, Musa ƙaba yake da shi, baya son ya buɗe jikinsa muga ƙaban da yake tare da shi. Ka san shi shedan idan yana so ka bar aikin alkhairi, sharri yake fara yi maka, ya ɓata ma suna. Daga wannan lokacin sai ga kuma wai shi yana ganin yayi nasara. Inna Musa adar, ai Musa kaza da kaza ne. Suna ta faɗi cewa Musa yana da ƙaba ko wani abu makamancin wannan, ma'ana da dai ciwo ne na irin maza. To ana a wani riwayan da ke lokacin suna yara ne, wata ran Annabi Musa ya je yayi wanka, dutsen da ya tara kaya a kai kawai sai ya yi cikin ruwa. Annabi Musa yana duki, dutsi tsaya rigana, dutsi tsaya rigana. In ba annabin Allah ba, dutse yana jin ka ne? Kai dutse tsaya rigana, dutse ya dinga gudu a cikin ruwa. Annabi Musa na bin shi, sai da ya kusa da su suka hangi Annabi Musa daga nesa, sai Annabi Musa ya daga dutsen, ya daga sandan hannunsa ya buga wa dutsen, sai dutsen ya fashe, ya ɗau rigansa. Saboda fushi na Annabi Musa, duka ɗaya wa dutsen sai da dutsen ya tarwatse, ya ɗau rigansa ya naɗe ya tashi. To sai ya zamo sun ji kunya, sun yi ƙarya. Wannan ruwayan ya tabbata cikin ruwayoyi, sai lokacin bai kai shekaru da zai zamto a yi wani magana a kansa ba. Amma kun ji irin dai wato abubuwan da ke faruwa na annabawa, yadda suke ɓoye tsiraici, ba sa son bayyana tsiraici. Yana daga cikin mu'jizan Annabi Muhammadu. Wata ran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da sahabi daga cikin sahabbansa. Manzo Allah ya duba, sai ga su suna sararin waje ne, babu wani bishiya da ma manzo Allah zai je ya kusanci wajen yayi bawali. Annabi sai tashi sahabinsa, sai ya ce, na ga ga wasu duwatsu a can ƙananu ƙananu sun taru. Ya ce, je ka ce musu in ji ni su haɗu, zan zo ne in shiga bayan gida. Sahabi ya tashi ya je gaban dutse ya ce, ku ƙananun duwatsu, manzo Allah ya ce ku haɗu ku taru ku mai kariya, zai zo ya bayan gida. Ya ce ina gani dutse ɗaya bayan ɗaya suke tashi, ɗaya hau ɗaya kaman bulok, sai da suka zamo suka yi rumfa. Manzo Allah ya zo ya bawali, tukun suka koma suka watse. Wannan mu'jizan manzon Allah ne. To wannan yana cikin al'ada na manyan mutane masu kima, rashin bayyana tsiraici. Amma irin wautan matan yanzu, mace ce za ta auri miji, sai ta bar mijin ya yi ta mata bidiyo na tsiraicinta, wanda yanzu da yawa matasan yanzu barikin da suke kenan. Za ka duba wayansa ka ga tsiraicin matansa ta ko ta ina, ya mata bidiyo, ita tana tunanin za a dawwama a haka. Sai wani jarrabawa ya faru da shi, ya zo ya wulaƙanta ta, ko auren ya lalace ya sake ta, sannan kuma sai ta auri wani mijin, sai yana kuma ba ta tsoro da wannan bidiyon, yana fasikanci da ita. Sai na turo mata bidiyo, ya ce kin ga bidiyon ki lokaci kaza, zan tura mijinki. Ita kuma ita shiga cikin tashin hankali, sai kaga yana binta. Ko kuma lokacin da ta auri wani wanda yake mai wadata, shi bai da hali, he yana ba ta tsoro da wannan bidiyon, yana karɓan kuɗi a wajenta. Wanda ke sake sai irin wannan, jiya wani daga cikin hukumar da suke kula da irin wannan kes ɗin da ya fara nuna ma wani abin, sai da hankali ne tashi. Wallahi sai da hankali ne tashi. Matsaloli irin wa'innan kaca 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 kaca, kaga kes irin wannan. To da yawa mata suna wannan kuskuren. Ba laifi ba ne tsakanin mace da miji su ga tsiraicin juna, amma haramun ne mace ta ɗauki bidiyo ta yi wa mijinta bidiyo, ko shi miji ya ɗauka yi wa matansa bidiyo. Wannan jahilci ne. Domin ba ku tunanin ko da ma ana tare, wata ran wayan ya faɗi ya shiga hannun wani mutumin banza, a zo a dinga post. Ba wannan tunanin. To amma yanzu an ɗauke shi a wayewa, mutum da matansa tun kafin auren ma za a dinga wai me suna abin da ake free wedding ne ko, sai a dinga yin hotuna na batsa, kaga kaman wani yaya ne ne, Allahu alam. Sai a ce a Allah ya ba, masha Allah, Allah ya ba da zaman lafiya. To wannan abubuwan duk ya kamata a ce an dakatar da su. Wayewa da addini ya kamata ya zamto ya tasiri a cikin al'adarmu da bi'anmu. Allah ya taimake mu. Kamar yadda na gaya muku, wannan hadisi da muka karanta na cewa manzo Allah sallama ya hana namiji yayi wanka da sauran ruwan da matansa ta yi wanka da shi, ya hana mata ta yi wanka da sauran ruwan da mijinta ya yi wanka da shi. Allah ya sa mu kiyaye. To amma Hadisi na gaba shine hadisin Abdullahi bin Abbas. Shi kuma hadisin Abdullahi bin Abbas sai yake cewa, wa an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaghtasilu bi fadli Maimuna radiyallahu anha. Shi kuma wannan hadisi na gaba, Abbas baffan manzon Allah, Abdullahi bin Abbas, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wanka da sauran ruwan matansa sai suna Maimuna. Idan sai suna Maimuna ta yi wanka, manzon Allah yakan je ya bi ruwan yayi wanka da shi. Kuma wankan janaba ake magana akai. To ya zabi wajen hada wannan hadisin da wancan hadisin? Wasu daga cikin malamai abin da suka fara cewa, sai suka ce wannan hadisin da ifi ne, kamar irin su Ibn Hazm. Sai ce wannan hadisin farko din, hadisin da aka ce an rajulin sahiban nabi sallama, annabi ya hana namiji yayi wanka da sauran wanka matansa, suka ce, yace wannan hadisin da ifi ne. Me yasa? Yace ai ga wannan hadisin sahihi ne na Abdullahi bin Abbas, ya fi shi inganci. Amma idan mun duba Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani cikin Fathul Bari, ƙarƙashin wannan hadisin, hadisin da aka rawaito an rajulin sahiban nabiyya din sallallahu alaihi wasallama, Al-Hafiz Ibn Hajar da yazo yace inna rijalahu siqatun, yace hadisi ne ingantacce, ba da ifi bane ba, bai da kuma illa. Yace wa huwa sahihun, hadisi ne ingantacce, sai dai a zahirinsa yayi karo da wancan hadisin Abdullahi bin Abbas. To yaya malamai suka bi wajen fitar da wannan hadisin? Abdullahi bin Abbas, marwayacin hadisi na biyu da muka kawo a wannan babin, shine kanin manzon Allah. Kuma Abdullahi bin Abbas, an haifi Abdullahi bin Abbas ne kafin hijira da shekara 3, a wani ruwayan da shekara 4, kafin annabi ya hijira da shekara 3 ko 4. Manzon Allah ya bar duniya bai wuce shekara 13, 15 ba sai na Abdullahi bin Abbas. Amma kanin annabi Muhammadu ne, domin dan babban manzon Allah ne Abbas ibn Abdul Muttalib. Amma annabi ya mai wani kirari tun na ƙarami. Annabi yana ce mishi, Allah ka sanar da shi alqur'ani, Allah ka sanar da shi ma'anan alqur'ani, ka sanar da shi ilimi. Shi yasa ake ce mishi habrul umma, ma'ana shine mafi sani a cikin al'umma, professor ne a fannin ilimin addini. Idan aka zo Sayyidina Umar na zamanin sa, sun kai shekara 70, a shekara 60, 50, amma sayyidina Abdullahi bin Abbas bai wuce shekara 20 da wani abu ba. Za a saka majalisan koli na sahabban annabi idan da a bada fatawa, amma sai a ga babban kujera kusa da khalifan musulunci, ga Abdullahi bin Abbas ya zo zai zauna. Wasu sahabbai suka ce masa, ya Umar, mu ba ma jin daɗi, yaya za a yi za mu zo mu yi zama na majalisan koli na sahabbai, za a fidda abu na tattauna na ilimi, sai ka ɗauko Abdullahi bin Abbas, yaro wanda bai fi jikan mu ba, mu ma muna da 'ya'ya irinsa, me yasa mu ba mu kawo namu ba? Sai dariya. Yace to shikenan. Sai na Umar ashe ya ji magana. Da aka zo zama kawai sai na Umar sai ya ce, bari mu muku tambaya, menene ma'anan iza ja'a nasrullahi al-fath? Wannan sai tashi ce, ai iza ja'a nasrullahi al-fath tana nuni da irin budin da Allah ya wa manzon Allah a shiga addini kaza da kaza. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Sai sina Abdullahi bin Abbas ya ce, ina da bayani. Ya ce, me bayaninka? Ya ce wannan tana ishara cewa lokacin barin manzo Allah duniya yayi ne. Ya ce kun ga ilimin da annabi ya faɗa a ƙarƙashin wannan sura, wannan shi ne abin da annabi ya faɗa, gashi shi kuma yana ba da labari. Saka anan suka tabbatar cewa ai lallai Abdullahi bin Abbas ba wai yaranta ake dubawa ba, abin da ke kwanyansa ne. Wannan yasa shi ilimi yakan kai mutum wajen da bai je ba. Yanda baka kai ba ga ilimi ya kai ka. Babu wani abin da za ka yi ma yaro gata kamar ilimi. In ka tara ma yaranka kuɗi, za su iya tashi su lalata dukiya, amma in ka tara musu duk ilimi, ba su lalata ilimi, sai dai ilimin ya shirya da su zuwa ga abin da yake mai kyau. Allah ya taimake mu. To Abdullahi bin Abbas, wannan ruwayan nasa kenan, cewa manzo Allah sallama yana wanka da sauran ruwan Maimuna. Sannan ma'abuta littattafan sunan sun rawaito daga hadisin Abdullahi bin Abbas din kuma, manzo Allah yana cewa, ai shi kuma Abdullahi bin Abbas yana cewa iktasala ba'd azwajin nabi fi jafna, shashin matan manzon Allah sun yi wanka tare da annabi a cikin tasa, fi jafnatin, a cikin tasa. Faja'a yaktasilu minha, annabi sai ya zo yayi wanka da sauran ruwan. Faqalat, sai ɗaya daga cikin matansa ta ce, ya rasulullahi, inni kuntu junuban, annabi ni fa mai janaba ce. Faqala, annabi ya ce, innal ma'a la yujnibu ko la yajnabu Ko la yujnabu, duka malamai sun yi shakalinsa a haka. Annabi ya ce ruwa ai baya zamowa mai janaba, a ruwayan kenan, ko kuma la yajnabu, ruwa kwano ɗaya, moɗa ɗaya za su zuba su yi wanka. Dama wancan hadisin annabi ya ce wal yaktarifa jami'an, mutum zai iya wanka da iyalinsa. Ku ga a nan manzo Allah yana koya mana irin sunnar rayuwa da iyali. Mutum zai iya yin wanka da iyalinsa, amma ta wani hanya? Sai ta ɗaura wani abu ta rufe tsiraicinta, ta rufe tsiraicinta. Wannan yana daga hanya mai kyau na yin alaka da yin wanka. Sai ta ɗaura wani abu ta rufe tsiraicinta. Kaga wannan sunna ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba za a ce an hana yin wankan kwata-kwata ba, amma kuma mene za a yi din? Sai kuma ana ɓoye jiki da makamantansu. Kan wannan manzo Allah ya nuna mana cewa ba haramun ba ne hana wanka tsakanin mata da miji. Na biyu kuma shine annabi ya nuna mana a cikin sunna za a iya a haɗu da mata da miji a yi wanka tare, wannan duka ya halatta. To batu na uku shine wannan hadisin sai yayi nuni da wancan hadisin. Wancan hadisin da aka ce an rajulin sahiban nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yaktasilu ahadukum bi fadli imra'atihi, ko makamancin wannan, ɗayan ku kada ya wanka, la taktasil mar'atu bi fadli ar-rajuli wala ar-rajuli bi fadli mar'ati, mutum ba zai wanka da sauran ruwan matansa ba, ko mata ba ta wanka da sauran ruwan mijinta ba. Wannan hadisin ya nuna cewa karahatu tanzihi ba haramun ba ne, amma makruhi ne. An fahimci saƙon? Ba haramun ba ne miji yayi wanka da sauran ruwan matansa, amma makruhi ne yin wankan da sauran ruwan matansa. Duba da wannan hadisin da ya ce annabi ya ce kar a yi, nan kuma ga hadisin Sayyidatina Maimuna. Shi haramun daga nassi ake ɗaukar sa, in annabi ya ce a'a ko Allah ya ce a'a. Amma bayan ya ce a'a sai aka samu wani wajen kuma ya yi ko ya sassauta, to wannan ya nuna cewa ba haramun ba ne, makruhi ne. Wannan ilimi ne na malamai na usul fiqh, yanda suke tantance haramun da mubahi da wanda yake makruhi da makamantansu. Allah ya taimake mu. To shine su ma suka kawo wannan ruwayan. Ma'anar wannan hadisin, malamai sun ce ya halatta mutum ya yi wanka da sauran ruwan matansa, sannan kuma ya halatta mata ma ta yi wanka da sauran ruwan mijinta, duk da akwai saɓani a cikin maganan, amma mafi inganci shine halal ne, kuma wannan makruhi ne na tanzihi. Allah ya ba mu nasara. Hadisi na gaba shine wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tuhuru ina'i ahadikum idha walaga fihi al-kalbu an yaghsilahu sab'a marratin ulahunna bit-turabi. Ruwayan nan shi ma an rawace shi daga sahabi Sayyidina Abu Hurairah, Allah kara masa yadda. Yana cewa manzon Allah yana cewa tuhuru ina'i ahadikum, tsarkin kwanan ɗayanku, iza walaga fihi alkalbu, idan kare ya zo ya lallagi a cikin sa, an yaksilahu sab'a marratin, mutun ya wanke shi so bakwai, ulahunna biturabi, ya wanke da turbaya. Wa fi lafzin, a wani ruwayan kuma, in ya wanke ya girgije shi ya zubar. A ruwayan al-Imam Tirmidhi ukhrahunna, a wani ruwayan kuma ulahunna. To idan mun duba wannan hadisin, yana cikin hadisi da malamai suka yi maganganu a kai, domin za mu ji babin da yake bayani akan mu'amala da karnuka, mu'amala da kyanwa, mu'amala da kuda da makamantansu. Wannan babin da zai mana bayani akan tsarkinsu, da abin da ya shafi fari, da abin da ya shafi kifaye. To wannan hadisin da magana akan kare din, hadisin cewa yayi daga Abu Huraira, manzo Allah ya ce idan ɗayanku yana da kare, ko kuma wani kare ya zo ya samu kwanan buta ko wani abu na ɗan uwanku ya saka harshen shi ya tattanda, manzo Allah ya ce a wanke kwanan so bakwai. Na farko a fara sa ƙasa a wanke, in an wanke bayan nan tukunna sai a dinga girgijewa har an girgije so bakwai tukunna sai a bashi. To a nan malamai suka yi magana kamar haka. Magana na farko suka ce wannan hadisin yana nuna cewa bakin kare najasa ne, kare bakinsa najasa ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya saka baki ya zamto yayi lallagi, to a yi amfani a wanke wannan kwanan.
Na biyu suka ce manzo Allah sai ya ce fal yuriqhu, in an girgije a zubar da ruwan ma, in ruwa ne a cikin kwanan da kare ya sa baki kenan, wal yuriqhu, mutum ya ibi ruwan ya zubar tunda kare ya sa baki. Sai suka ce wannan yana ishara da cewa yawun kare ma najasa ne, domin idan ba najasa ba ne zub da ruwa zai zama almubazzaranci. Shi kuma musulunci bai yarda da almubazzaranci ba. Sai zamo yawunsa najasa ne, shi sa manzo Allah sallama sai ya hana ya zamto an bar kare yana cikin wato amfani da kwanukan mu da shauransu. Amma idansa, kafansa da sauran jikinsa ba najasa ba ne, amma yawun bakinsa najasa ne, bakinsa najasa ne. Sannan magana na biyu sai suka ƙara da cewa manzo Allah sallama ya yi umarni da cewa a wanke idan kare ya saka hannu, ya saka baki a ciki. Sai suka ce to wannan yana ishara da cewa galibin abin da aka yi umarnin nan na bautan Allah ne. Idan zallan najasa ne, annabi ya ce a wanke, to wanke najasa a musulunci ai in an wanke so ɗaya yayi. To me yasa manzon Allah ya ce a wanke so bakwai? Sai suka ce manzon Allah ya faɗa haka ne ta'abbudan, dan bautan Allah kawai. Wasu kuma suka ce a akwai hikimar da yasa manzon Allah ya faɗa haka. Har aka samu wasu wanda suka so su yi inkarin wannan hadisin. Wanda na baku labari, ɗaya daga cikin malamai shine Ahmad Bamba, wanda Ahmad Bamba nan ɗan izala ne, ba wahabiye ne. Yana karantar da hadisi irin wannan, sai wani ya tambaye shi, malam, mun ji an ce manzo Allah ya ce a kashe ƙasa tsaka, ya ce eh. Ya ce to me yasa annabi ya ce a kashe tsaka? Ya ce a'a, ba ka ce annabi ya ce a kashe tsaka ba? Ya ce to me ne kuma hikiman tambayan me yasa? Ya ce dalilin kenan annabi ne ya ce, da kai ya ce mu kashe kai ma da yanzu mun kashe ka. Shikenan karatu, tunda annabi ya faɗa shikenan. To amma wasu suna ta neman nemo dalili. To da annabi ya ce a wanke kwano in kare ya sa baki, to wannan me yake nufi kenan? Oh, shikenan mu kashe karnuka kenan. To Yahudawa da suke amfani da karnuka sai suka dinga hayan malamai da da su nuna kawai sai sun lalata ma wannan hadisin. Amma abin da malamai suka fahimta shine dalilin faɗin wannan maganganun akwai dalilai da yawa. Na farko, manzon Allah sallama yana son mu nesanta rayuwa da karnuka, saboda yadda karnuka suke eban ladan mutum, da su na tozarta mutum, da su yi kaza, irin wa'annan munanan halayen, mu nesanta rayuwa da su. To wannan yasa manzo Allah ya saka wannan sharuɗan. Don guje ma wannan sharuɗan sai mutum kaga ya kiyaye matuƙar kiyayewa. Kare ba haramun ba ne mu'amala da shi, amma akwai dokoki da tsararraka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar wanda mutum zai taka tsantsan. Allah ya taimake mu. To malamai sun yi maganganu a nan akan cewa lallai a yin wannan adadi da annabi ya ce sai an wanke so bakwai ɗin da turbaya mike da suna, shi ma bautan Allah ne, ba wai kawai dan wai wanke najasan ba ne. In wanke najasa ne daga lokacin da ka wanke najasan yawon ku, amma wannan adadin da annabi ya faɗa ɗin, to shi kuma wannan ibada ne. Kamar yadda alula dan ka wanke su ɗaya ba za ka bari ba, za ka yi ɗaya, biyu, har na uku, shi ma menene? Ibada ne. To haka wannan ma ibada ne, kare ya sa ma baki a cikin kwano ka wanke, ka sake wankewa har ka yi so biyar ko so bakwai, wannan ya halatta a cikin tsarin musulunci. Allah ya taimake mu. Idan mun duba wannan hadisin na farko, ya mana bayani akan wankewa so bakwai. Wasu ruwayoyin sun zo da a wanke so uku, wasu suka ce a wanke so biyar, wasu suka ce a wanke so bakwai. Malamai suka ce to wannan duka dai yana ishara da cewa ba so ɗayan za a wanke ba, a wanke da adadi mai yawa. Duk da Alhafiz Ibn Hajar ya ce wasu suka ce to ai wani hadisin annabi ya ce a wanke so uku, wani hadisin annabi ya ce a wanke so biyar, wannan kuma ya ce a wanke so bakwai. Kaga ma adadin ma ya nuna cewa ma hadisin bai tabbata ba. Alhafiz ya ce to ai hadisan da suka faɗi wa so bakwai din ba duka su ba su inganta ba. Shi kuma hadisin da bai inganta ba bai tada hadisin da ya inganta. Saka babu maganan ta'arud, tunda wannan ne ingantacce sai a ɗauki ingantacce a bar wanda ba ingantacce ba. Sannan hukunci na gaba, malamai sun tattauna akan ittirab da wasu suka so su ce akwai ittirabi a wannan hadisin. Sun tabbatar da cewa babu wani maganar ittirabi, kamar yadda yana tan a cikin ruwayoyi daban-daban cewa na farko ne Ko na uku ne ko na ƙarshe ne, amma mafi inganci ko ka wanke a na farko da turbaya, sauran ka wanke da ruwa, ko ka wanke a na ƙarshe da turbaya, na biyu na farkon ka wanke da ruwa. Allah ya taimake mu. Hadisi na gaba shine wa an Abi Qatada radiyallahu anhu qal anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fil hirra innaha laysat binajisin innama hiya min at-tawafin alaykum. Wannan hadisin yana mana magana akan hukuncin kuliya. Marwayacin hadisin shine Qatadatu, Allah ya kara masa yarda, wanda ana ce mishi Al-Haris ibn Rabi'i, ɗaya daga cikin manyan dakarun jarumai ne na gaban manzo Allah, wanda ƙwararre ne wajen horar da dawakan annabi. Ana ce mishi Farisu Rasulillahi, ɗan garin Madina ne, kuma ya bar duniya hijira na shekara 54. To shi wannan Qatadatu ɗin shi ya rawaci wannan hadisin, Allah ya kara masa yarda. Ya rasu a lokacin Sayyidina Aliyu yana khilafa a Kufa. To shine sai yake cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala fil hirrati, annabi ya faɗa kan hukuncin kuliya. Wannan hadisin dalilin saukan hadisi, ai dalilin yin wannan hadisin, shi Abu Qatada ɗin nan kamar yadda muka faɗa muku, a sahabin manzo Allah ne kuma abokin Imam Ali ne. Ya lazanci Imam Ali a duk yanda Imam Ali yake, duk yaƙi yaƙin da Imam Ali yayi tare da shi aka yi ta yi. Ya rasu a lokacin Imam Ali yana cikin khalifanci a Kufa. Sannan wata ran ya zo ya zauna, sai aka ebo ruwa za a zuba masa yi alula, sai kyanwar gidansa sai ta zo, sai tana so harshenta tana son ta sha ruwa, sai ya juye da ruwan ya bari tana ta ɗeba tana sha, tana ta lasa, sai ta gama lasa ya juyo da ruwan ya ci gaba da alulansa. To shine suke tambayansa, yaya aka yi za ka saukar da ruwa bayan ga hadisi akan kare, kai kuma yanzu ga kyanwa ta zo ma ka bata tana sa baki? Shi ne ce a annabi ya ce kyanwa babu najasa a bakinta, in ji annabi Muhammadu, inna laysat bi najisin, ita bakinta babu najasa, abinda ta shafa ma bayi najasa. Inna ma hiya min at-tawafin alaikum, ita kuliya tana daga cikin dabbobin da Allah ya yi su na ni'ima, suna zagayawa a tare da ku suna muku hidima. Shi yasa ita kyanwa tana da wani alheri. Wasu na ce mata miyo ko wasu na ce mata mison ko mison ne ko menene, wasu kuma miss ko miss. To miss muke magana, akan miss muke magana. Wasu kuma suna ce mata wani suna magi, to akan magi ake magana. Wasu suna ce mata wani suna kuliya, mage, kyanwa, miss. To dai wannan dai mai kukan tana yawa a cikin mutane, mai kama da damisa, to ita ake magana. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ba ta ɗauke da najasa, in ji annabi Muhammad. Innama hiya min at-tawafina alaikum, wani kuma wat-tawafat, tana daga cikin masu zagayawa a cikin ku ne. Wannan dawaf din shine masu muku hidima. To wannan dawaf din da Allah ya kira wannan kuliya, sai malami suka fahimci cewa kuliya hidimtawa mai gida take. Duk gidan da akwai kyanwa, to insha Allah wannan gidan ba za ka samu wani ƙaramin dabba mai cutarwa ba, sai Allah ya tuna mai asiri. Ita kyanwa tana yawo ne, za ta kama jaɓa, za ta kama mage, za ta kama maciji. Kuma in wani mummunan dabba ya zo kafin ya cutar da ku, sai kun ji tana rikici da shi, kir kir, ko da menene ko dabban nan. To yasa manzo Allah ya ce ita tana daga cikin dabbobi masu albarka da annabi ya yabi wannan dabba. Allah ya ba mu albarka. To malamai a ƙarƙashin wannan hadisin sun fahimci abubuwa da yawa a ciki. Na farko sun fahimci cewa kyanwa dabba ce mai tsarki, ba ta da najasa, yawunta baya cutarwa. Wannan malamai sun fahimci wannan a cikin bayanin duwa da wannan hadisin. Sannan kuma kyanwa daga cikin falalanta, ko da abu mai najasa ta sa baki ta ci, to idan dai ba an ga alaman najasan a bakinta ba ne ba, to dan ta je ta taɓa wani abu, wannan abun bai zama mai najasa saboda ita takan tanda bakinta tsafta take da shi. Shi yasa kyanwa ko bayan gida za ta yi sai ta samu waje mai tsafta tukun ta yi bayan gida.
In kai wasa ka batta a wani kayanka mai kyau da ka dunkule shi, sai ta yin kashi a ciki. Amma shi kuma kare da ke shedani ne, idan ya zo yau ya yi kashi a ƙofar masallacin nan, in Allah da gobe ma nan dai sake, jibi ma nan dai sake yi. Ko yana bakin titi ne, in ya ji kashin sa ya zo da gudu ya zo nan yayi. Shi sa an ka zo ka samu kare ya ma bayan gida a ƙofar gida, to ka auna lokacin zai dawo. Idan ya dawo ka zo ka kore shi, to in Allah da in ka kore shi kuma to ya bar wajen kenan, duk yanda ya sake nan washe gari zai koma. To ita kuma kyanwa tana da tsafta, za ka ga yasa ta tanda jikinta, ta lashe jikinta, wai ita tana kwalliya. Kai wani lokacin ma ya ta yi taimama, ta yi ta birgima a cikin ƙasa. To tana da irin nata albarkan, tana zama tana kore kwankwamai da makamantansu. Duk da wasu ma sukan ce kuma wai itan kuma wai maiya ne. Allah ya sauke. Na biyu, bakin kyanwa ba a ce lokaci kaza na da tsarki, lokaci kaza bai da tsarki. Malamai suka ce sai dai idan kaga ainun najasati, idan kaga a bakinta akwai wani dan sauran naman bera bera, to kaga a wannan najasa ne. In ta sa ruwa baki a ruwa a zubar. Amma in ba wannan ba, dan ta sa baki a ruwa ko a biredi ta yaguna, ba wannan babu matsala. Allah ya taimake mu. Sannan hadisi na gaba shine hadisin Anas ibn Malik, Allah kara masa yarda, yana cewa wa an Anas ibn Malik, an rawaita daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu qal jaa arabiyyun fabala fi taifati al-masjid فضجره الناس فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي بذنوب من ماء فأهريق عليه. Shi kuma wannan ruwayan na sayyidina Anas ibn Malik, shi kuma yana faɗi, Anas ibn Malik mun yi bayanin sa a baya, wanda shine ake ce mishi Abu Hamza al-Khazraji al-Ansari. Anas ibn Malik kuma ya Annabi sallama ya zo garin Madina na shekara bai fi shekara 9 zuwa 10 ba, amma gaba ɗaya shekarun da Annabi a Madina shine mai hidima wa Annabi Muhammadu a yara, irin su Sayyidina Abbasu, irin shi sa daga cikin yaran da suke gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zauna a garin Basra. Bayan ya zauna a garin Basra ya yi rayuwa mai tsayi, har wasu sun ce ya rayu bayan Annabi kusan shekara 90 da wani abu. Ma'ana ya samu shekara 100 kusan da 10 ko 103 a rayuwansa. Ya haifi yara sama, ya binne yara sama da 100 a wani ruwayan. Haihuwa haihuwa, wa'inda ya binne kawai ya binne sama da 100. Ya daga cikin wa'inda a musulunci ake rawaito ya haihu da yawa, ‘ya'yan da ya binne kawai sama da yara 100. Kuma Anas ibn Malik, Allah kara masa yadda, ya bar duniya a garin Basra. Shine ƙarshen sahabi a garin Basra wanda ya bar duniya. Lokacin da ya mutu a Basra, duk garin ba wani sahabi sai shi kadai. Allah ya kara masa yadda. Ana ce mishi khadimu rasulillahi, mai hidima wa manzon Allah. Yana daga cikin falalan sayyidina Anas ibn Malik, duk wani sifofin annabi da ake rawaitowa masu kyau sai ka samu ruwayan da Anas a ciki. Domin Anas ya rayu a gidan annabi, ya ce na yi wa manzon Allah hidima shekara 10. Duk annabi zai aike ni wani waje, ya zo ya same ni na tsaye a cikin yara ina wasa. Ka san yaro. Ya ce annabi sai ya fito zai wuce sai ya gani a yara ina wasa. Manzo Allah sai ya ce Anas, sai ya yi dariya. Ba wanda ya san aika da yi ban je ba, ni kuma yin fita da gudu in je aikan in dawo. Amma annabi bai taɓa ce min me yasa kai kaza ba ko dan me kai kaza. Ku duba irin kyan halin annabi Muhammad. Anas, baka je saƙon da na maka ba, me yasa baka je ba, dan me ba za ka je ba? Babu wannan tsakanin da annabi. Babu wanda ya tarbiyantar ba irin manzon Allah. Ba mai kyan ɗabi'a irin annabi Muhammadu. Yara sun so shi fiye da yadda suke son iyayensu. Manya sun so manzon Allah. Wasu sun zaɓi su zamto bayin annabi akan su zamto ‘yantattun ‘ya'ya a wajen iyayensu. Mu ji labarin irin Zaidu, wanda Allah yake ce mana falan ma qada Zaidun min hawa taran zawwajnaka. Wannan Zaidun asalinsa bawa ne. Bawa ne, manzo Allah ya karɓe shi, ya fanshe shi, ya saye shi a wajensa. Bayan musulunci ya fara bayyana, iyayensa suka ji labarin ai ɗanku na gari kaza, yanzu shine a waje kaza tare da manzon Allah.
Suka dinga bin hanya har suka samu Zaidu. Suka yi farin ciki da ganin ɗansu. Manzo Allah ya yi farin ciki, ashe asalinsa ba bawa ba ne, wasu suka sace suka sai da shi. Iyayensa suka zo suka ce, to mu yanzu mun zo ne mai yanta ka. Ai tuntuni dama ba a ba'awa yake a wajen annabi, annabi ya yanta shi, baran manzan Allah ne. In an ce bara shine wanda ka saye shi a bawa ka yanta shi. Bayan iyayensa sun zauna sun samu goma na arziki daga annabi, lokacin tafiya yayi suka ce to za su tafi. Manzo Allah ya ce Zaidu, to ba laifi ba ne ka bi iyayenka. Yace wallahi baran zabi iyayena in bar annabi Muhammadu ba, ku tafi ku bar ni da annabi Muhammadu na fi so. Ku duba wanda ya taho a wajen da ba a san yaya yake ba da shauransu, amma ya zaɓi in ma a bawa ne ya zauna da manzan Allah. Haka ya faru da mata. Akwai matan manzan Allah sallama wanda babanta bai imani da annabi Muhammad ba farkonsa, shine Abu Sufyan. Amma da ya zo zai zauna a gidan, ya shigo sai ga shimfiɗin annabi, sai ya zo zai zauna, ya ta janye shimfiɗin ta ce ya zauna a ƙasa. Baka kai ka zauna a shimfiɗin annabi Muhammad ba. Kai matanka in ta ga babanta ya zo, ai ta nemi ina ne, in kana zama a ƙasa ya ce hau saman kujeran. Saboda wani ba ka tsuguna gaida babana ba, wai saboda uba ma da uban shi. In ka ɗan yi wani kuskure kuma akan wannan fushi shikenan. Amma ku ga yadda matan annabi suke girmama annabi. To kyan tarbiyyantarwa ne na manzan Allah da kyan ɗabi'a na annabi Muhammadu, har ya gamsar da zuciyan halitta cewa babu wani abu sai shi, shine kaɗai kawai mafita, sallallahu alaihi wasallam. To Anas ya dace da wannan alkhair, ya dace da wannan alkhair. To Allah ka sa mu samu albarkan su, Allah ka ba mu albarkan hidima wa annabi Muhammadu, Allah ka sa mu tashi cikin hadiman annabi Muhammadu. A ce maka hadimin annabi ba ƙaramin magana ba ne ba, ba ƙaramin labari ba ne. Lokacin da wani abu ya faru da shi da wasu a cikin sarakunan Banu Umayya, aka samu ɗaya daga cikinsu ya zo ya zazzagi Sayyidina Anas ibn Malik, sai da sarauta da mulki, sai da bai goya musu baya akan wani abu nasu ba. Anas ibn Malik ya rubuta wa Abdul Malik ibn Marwan, ya ce abin mamaki, yau Yahudu da Nasara da su ji labari a ce ga wannan wanda ya rayu da annabinsu, ya ce wallahi da yanzu in bai wata ma dai su bauta masa, in bai wasa ba. Su ji an ce a yau a duniya wane ne ya rage, shi ne wanda ya ga annabi Muhammadu. Ya ce duk da ƙin da suke wa manzan Allah da su zo su gan shi don su mutunta shi, ba don kai ba sai don su tabbatar da tarihi. Ya ce to yaya za ku yi a yau wanda na yi hidima wa annabi Muhammadu, na ɗau butan manzan Allah, idona ya ga annabi, ba za ku kiyaye cin fuska na ba a matsayina na hadimin manzan Allah? Abdulmalik ibn Marwan hankalinsa ya tashi, ya ce zan kai ku ƙara wajen manzan Allah. Ya turo saƙo wa Hajjaj ibn Yusuf, ya ce ka tashi da gaggawa ka je ka tsuguna ka ba shi haƙuri, ya kai ɗan mazinaciya. Idan ba haka ba kuwa kafin nan zan sare kanka. Duk da koma siyasa ne dai, haka shi Hajjaj ibn Yusuf ya je ya samu Sayyidina Anas bin Malik, ya ba shi haƙuri, ya kwanta ya dinga goga kansa a ƙasa yana kai haƙuri tukun, ya ce na haƙura. To saboda hidima wa manzo Allah ba ƙaramin lamari ba ne. A Senegal akwai wanda ake ce mishi Sheikhul Khadim, wani shehi ne mai hidima da kuɗi, yana hidima wa annabi, yana da ɗalibai. Sai lokacin da bayyanin Shehu Ibrahim ta yi a garin, sai ya ɗora wa kansa shi shine shehi mai hidima, shine khadimai, hadimin annabi. Shehu Ibrahim ya ce ba zai yi ba, ya ce tasamma rijalun bil khadimi wa innani usabiquhum ma ishtu fika usabiqu usabiquhum ma ishtu fika wa in amutu yusabiquhum far'i wa fika yusabiqu. Yace wasu mazaje a wannan garin namu ana ce musu su ne khadiman annabi Muhammad. Yace amma su sani wannan kawai da'awa suke yi, ba su ba ne khadiman manzo Allah. Yace na yi alkawari usabiquhum, zan yi yadda ake gasa wajen tsere, annabi duk hidiman da suka yi ɗaya zan ninka shi sama da 100, domin ni ɗin nan ni ne khadimin ka ya Rasulullahi. Yace kuma idan bayan na yi hidiman yau aka ce babu ni, to ‘ya'yana za su tashi za su yi hidiman, ‘ya'yana na ruhi da ‘ya'yana masoya, Da su hidimta maka ya Rasulullahi, he sun kura kowa a hidima wa Annabi Muhammad. Kuma ka bincika ka ji tarihi a yau, babu yanda ake hidimta wa manzon Allah da salati kamar almajiran Shehu Ibrahim. A cikin mu akwai Shehu Jibril Musulma Arifi, sai da ya sunce buhun komayya. Shehu Jibril dawa kenan ko gero? Gero shi ne kananun nan, sai da ya sunce shi yana yi wa Annabi salati. Talbi ya kasa masa na adadi, ba wai dan adadin ake ba, kawai ana yi sai da kawai an rasa da me za a yi salatin ya taimake shi, kawai ya sa aka kunce mai buhun gero yana salatu Annabi Muhammadu. Shine wanda ya rubuta Jihazu Sarihi was Sa'ihi wal Akifil Falihi, wanda wani salati ne wa Annabi Muhammadu kafin shi a wa'innan zamanin ba a ga irin wa'innan salatin da yi ba. Banda ana ma magana irin su Maulan Shehu Tijjani Inyas. Lokacin da muka je Senegal, Shehu Tijjani Inyas a wannan lokacin ya gina asibiti, ya gina gidan baki, 2 biliyan lokacin ya gina shi, 2 biliyan, shekarun da yawa. Da ya gama ginawa kuma sai ya ce a kira shugaban ƙasa. Shugaban ƙasan ya taso ya zo har gida, ya ɗauki makullan ya ce na bayar wannan hadiyya ne don farin ciki da maulidin manzan Allah, duk wani talakan ƙasar nan ya zo a yi mai magani kyauta. Wannan mun yi ne kawai don Annabi Muhammadu. Za ka ga mutum ɗaya zai yanka shanu 500. Ji labarin irin su Alhaji Mushiri Almurtani, ɗaya a cikinsu in maulidi ya zo sai ya koro shanu 500 daga Murtani ya kawo Senegal, ya ce na yi hadiya ne wa Annabi Muhammadu. Shi yasa idan ka je Senegal ranar maulidi, wallahi garin ko ina rami za ka gani, ko ina rami za ka ga mutane suna tafiya ana hanya hanya hanya. In ka juya hanya hanyar nan, abinda za ka gani kawai amalanke ne, buhu buhun shinkafa ana yawo da shi gida gida. Wannan ya sa a kai dai ce kawai duk gida kawai ku kai musu. Kowane gida za ka ga sun yanka shanu, ba su cin kan saniyan, ba su cin kayan ciki, ba su cin fata, hiri a toni rami a bizne, sai da naman ya ishe su, nama ya ishe su, kawai sun yi haka su yi wai su nuna farin ciki da samun manzan Allah, sai da hidima wa Annabi Muhammadu. To wannan shi yasa da aka ga shehunan mu anan, in ka dawo su ma zaka ga aikin ake ba wasa, hidiman Alqur'ani ne, hidiman salati ne, hidiman littattafai ne, hidiman ilimi ne, hidima wa al'umma ne, duka dai alhamdulillah. Wannan alƙawarin ne ya ce ko na rayu ko na mutu zan yi hidima wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sunan na Sayyidina Anas bin Malik, khadim Rasulullah sallama, to ya bada labari ya ce wani balarabin kauye ya zo. Malamai masu tarihi sun bibiya, wannan balarabin kauyen shine Zulkhuwaisaratul Yamani, ba At-Tamimi ba. Zulkhuwaisaratul Yamani wani ba kauye ne amma mai wauta, kamar yadda malamai suke faɗi, suna ce a Arabiyyun jaf, wani irin ba kauye ne mai wauta. Duk da manzo Allah ya faɗo na hadisi, ai haƙuri. Wai ana cewa ko Laraba ne suke cewa karin magana, man sakana albadiya ta jafa, wai idan mutum ya zauna a ƙauye sai ya yi wani wautan da bai sani ba. To shi yana daga cikin ɗabi'ansa wannan wautan. To shi ne kawai an zo ana tare a masallacin manzo Allah, kawai ya tashi ya ja gefe can, kawai sai aka ga yana fitsari tsi a cikin masallaci. A'a, sahabbai kawai hankalinsu ya tashi, fitsari a masallacin manzo Allah, masallacin Annabi fa, annabin na masallacin kuma ga mutane suna tare, amma saboda ya nuna maka shi dan ƙauye ne na wannan lokacin, kawai ya tashi ya je can kawai ya tsi ya buɗe jikin shi na fitsari. To shine fazajarahu nasu, wasu daga cikin sahabbai suka tashi na kai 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 kai, suna ma me wannan, me wannan, kowa na tsawa ta nan ta can. Manzo Allah sai ce da'uhu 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 la tuzrimuhu, ku bar shi, ku yanke shi, ku bar shi, ku bar shi, ku bar shi. Mutane suna kai kai, annabi yana ce ku bari, ku bari, sai kowa ya nutsu. Bayan sun gama, an gama duk abin da za a yi, yayi fitsarin shi. Amara annabi sallallahu alaihi wasallam bai zanubi, manzo Allah sai ya tada wasu sahabban ba shi ba, shi kuma ya tsaya ya gagara juyawa. Kasan ko yaro ne yayi abu kamar tsawa, in kai wasa he ki juye, he tafiya kai, sai da abin kunya yayi yawa, ya rasa da wani fuska zai juyo, ya san bai kyauta ba.
Annabi sai ce wasu su tashi sai su ɗebo ruwa. Wasu sahabbai suka tashi suka je suka ɗebo ruwa, yana tsaye. Manzo Allah ya ce to ku zuba a wajen. Ya ce kai Zulkhuwaisira zo. Da ya zo manzo Allah ya ce ku matsa masa. Da yana can baya aka matsa masa, sai da ya zo annabi ya ce zauna kusa da ni. Ku duba yadda annabi yake kwantar da hankalin mutum. Wanda bai kai ya zo kusa da shi ya yi musafaha da shi ba, to laifi fa yi, to yanzu laifinsa ya sa an mai promotion, zo ka zauna kusa da shugaba. Kaga irin kyan tarbiyyar annabi Muhammad. Ya zo ya zauna kusa da annabi Muhammad. Manzo Allah sai yake ce masa kai Zulkhuwaisira, amma alimta, yanzu baka san cewa inna hadhihi almasajida la tasluhu li shay'in min hadha albawl wala alqadar, innama hiya li dhikri Allah azza wa jalla wa qira'ati alquran. Annabi ya ce yanzu baka san cewa masallaci ba wani abin da ya kamata a masallaci ba sai zikiri da karatun alqur'ani, amma ba fitsari da zuba juji ba. Sai ya yi shiru. Manzo Allah ya ce ya ku sahabbai, innama bu'istum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. Allah fa ya yi ni in zo cikin ku rahama ne, ku kuma ku je cikin mutane kuna sauƙaƙa musu. Bai yi ku ku zo cikin mutane kuna tsananta musu ba. Idan ya yi irin wannan laifin, sai kuna mai ta hanyar da ya fi dacewa. To ku duba karantarwar manzon Allah. A wannan ruwayan sai ya ce to ba annabi ya gama hukunci ba, sai ya daga hannu sai ke cewa Allahumma, Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya ce ya Rasulullah kai man izini ni kuma ne wani addu'a. Annabi ya ce yi addu'a, bismillah. Ya ce ya Allah ka sa ni cikin rahamanka ka kai ni aljanna. Ga annabinka annabi Muhammad shi ma ka sa shi rahamanka kai shi aljanna. Ya ce amma Allah bayan ni da shi duk halitta su tafi wuta kawai, kar ka ji kan kowa, mu biyu. Kaga ya ƙara wani. Maza Allah ya ce masa haba kai ko Zulkhuwaisira, laqad hajjarta. Ya ce ai kai kuwa rahaman Allah, Allah na ce wa rahmati wasi'at kulli shay, kai kuma ka zo kana cewa daga ni sai kai. Da aka daina haka, ai rahaman Allah ta ɗauke mu duka ma za a shiga aljanna. Ku duba rahamaniyar manzon Allah. To wannan hadisi ya nuna mana masallaci waje ne mai alfarma. Ba a zuwa masallaci ana zubar da datti. Idan mutum ya haka ba mu ya cutar ba, bai cutar da masu masallaci ba, ya cutar da masallaci ne, ya cutar da masallaci. Ya daga cikin abin da nake ta ishara wa al'umman mu, musamman wanda muke wannan yankin, hidimtawa masallaci ba wai wani ake yi ba, ba wa mu ake yi ba, wa Allah ake yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan ba wajen kwanan mu ba ne, ba wajen yin mitin ne ba. In da mu mitin ba nan nake zuwa na yi mitin ba, ko ba haka ba ne? Ba mitin muke zuwa mu yi a nan wajen ba, ba waje ne na kyale-kyale da muke zuwa mu nuna wa mutane ba. Babban damuwar mu wannan wajen wajen ibada ne. Duk wanda ya hidima a wannan wajen yayi wa Allah ne, yayi wa Annabi Muhammad. Ya daga cikin abin da ya sa na rufe ido, duk wani abin da ka sani ko da babu shi a gidana, ban ki in gan shi a wannan wajen ba, ban ki da gan shi a wannan wajen ba. Kuma abu ne wanda yake mu tsaya wajen kula da irin wannan abin. Duk wanda kaga yana hidimtawa masallaci, Allah ya ce ku shaida mumini ne, inji Annabi Muhammad. Idza ra'aytum ar-rajula ya'tadu al-masjid fashhadu lahu bil iman. Amma abin da ba a so, mutum kare ya zo masallaci ya ce ai ba namu ba ne, eh wayannan na masu zikirin ne, ya tattofa yawo a jikin gini ya tafi. Da Allah yake, kar ku damu, da Allah yake. Har ka ji mutum wai yana alfaharin zai kona masallaci, wannan ba mamaki ba ne. Ka kona, ka kona, wallahi da Allah kake yi. Za ka kona masallaci, Allah ya kona ka. Ka kona masallaci, Allah ya kona gidanka, ya kona kimarka, ya kona mutuncinka, ya wulaƙanta ka. Shi yasa ni ko a jikina, duk wanda ya ce zai zo wai ya cutar da mu a wannan masallacin dan masallacin, wallahi ni bai yi da ni ba. Inna li hadha albayt rabban yahmi. Wannan ɗakin na da ubangijin da yana sa mai ido. Muna da CCTV da dan saka a nan da komai da komai, amma na kisawa, ina sane. Sai kar ya zama tsoron CCTV ne muka sa a zuciyar mutane, mu samu tsoron Allah.
Mu samu mutane tsoron Allah. Kuma wannan al'amarin da kuke gani, duk wanda ya nufi cutar da kai dan Allah, ka sa ido, wannan da Allah zai faɗa, ba dan wai ka gaza ba. Da yawa wasu lokaci da ka gani ni da yawan nima wani mutum zai zo ma ya min wani abu, ina kallo ko ya daina dariya, amma ka san cewa mutum bai kai in da ka ɗauki mataki wani motsi ba, ka san wannan abu, amma kana bi ne kawai komai ka bar shi a hal ni ansa a lokacinsa. Sai dai in mutum ya matsa, ba laifi ba ne ka nuna masa iyakansa. Amma akan bin Allah ba wanda muke saurara masa kowaye shi. Idan abun da ya ce wannan addininmu ne, zikiri, salati, la ilaha illallah, sallah, karatun Qur'ani, ba wanda za mu saurara masa. Saka muna gaya wa mutane su sani mu mutane ne masu biyayya, masu girmama kowa, ko da mutum bai kai ba, mu masu girmama shi. Amma kuma a lokacin la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq tana aiki akan mu. Allah ya taimake mu. Wannan hadisin ba zai yi mu karasa shi ba. Wa sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.